أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يعني السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومكما 23 ya yawa 23 ga watan biyu daga watan huɗu ne ko? Huɗu. Shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma na watan Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin Suratul Mulki, wato aya ta 6, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
To kafin mu ci gaba da karatu, an gama aikin kwano da bugawa da duk abin da aka sayo aka abin nan balas 30,000. Alhaji Muhammadu mai shinkafa ya ba da wannan balas ɗin. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, ya sa mishi a mizani, ya albarkaci zuriya da kuma sa hannu a cikin nema da ake yi. Daga kuɗin malam ya Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yanzu sai silin abin nan, menene kuke kiransa? Sai roba silin ya rage mana insha Allah. Kuma daga ciki shi ma Salisu, Alhaji Salisu ciyaman ya ba da 10,000 insha Allah. Ya bari ya ce in yazo zai zo da ita. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya mana sakamako da gidan aljanna. Allah Ubangiji dukkan mu ya buɗa mana albarka alqur'ani, da wanda suka samu damar barawa da wanda ba su barawa da suke niyya. Allah Ubangiji ya tsarkake mana niyoyin mu. Allah ya samu gama lafiya. Idan kuwa musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana bayan ya faɗa faro mana suratul mulki, yace walil ladina kafaru, wa'anda duk suka kafirta. Kafiri a wajen Allah wanda yake Allah, wanda yake Annabi Muhammad, wanda yake Alqur'ani. Mumini a wajen Allah wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad, ya yarda da Alqur'ani. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzala. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah da hasken nan da muka saukar. To koda ka karo dai, ina jin zabi son ka kai imani a wajen Allah ya kare ɗan uwa musulmi. In kai imani da wannan, to kuma su zaka kafircewa ka zama kafiri. Shi ce walil ladina kafaru, wa'anda duk suka kafirce bi rabbihim, da ubangijinsu, azabu jahannama, suna da wutan jahannama in kiyama ta yi. Ka san kuwa a tada kiyama a ce mutum makomansa jahannama kuma har abada dai, wa bi'sal masiru. Allah ce makoman nan ta yi muni, ɗan uwa musulmi. Yace mana
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idza ulqu fiha, idan aka jefa su a ciki, su wayannan kafirai da Allah ya faɗa, sami'u laha, za su ji daga wutan jahannama. Me za su ji? Shahiqan, wata irin murya wutan jahannama tana yin sa, ta yi na tafashashen ruwa, ta yi na gashi nan dai murya iri-iri malam, in ji Allah ta baraka wa ta'ala. Wa hiya tafu, tana tafarfasa, tana zabura, tana ce a jefa mata mutanen ta mana. Ba da kaji abin da jahannama ya ce.
تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce takadu, wajen tafarfasa tana zaburan, tana kusa ta mayyazu, ta tsatsage, ta kekkece, ta fashe da kanta, minal ghaizi, saboda fushi da take da kafirai, saboda fushi da take da ƴan ƴaƴanta, maza a kawo mata, inji Allah. Kullama ulqiya fiha fawju, ko da yaushe aka jefa masa wata rundunan jama'a, za a je a sa su cikin wutar jahannama man, sa'alahum khazanatuha, gandirebobi masu tsaron wutan jahannama, sa'alahum, sai su tambayi wayannan ƴan wuta, Ku kuna ga bala'in nan za a sa ku? Alam ya'tikum nazirun, mai gargaɗi mai wa'azi bai zo ba yana tsoritar da ku, ku yi kaza ku bar kaza ba? Yaya akai za ku zo ku shiga wannan bala'i? In ji gandirebobi matsara wutan jahannama, mala'ikun zabaniyawa, ya ce,
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
Imana.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Bayan gandirebobin wutan jahannama sun tambaye ki, qalu, sai su ce bala, hakika mun yadda, bala na'am, masu wa'azi sun zo, manzon Allah Annabi Muhammadu ya zo. Idan ba ka zo ba zamanin Annabi Muhammadu ba, sai ka ce na wuce masallaci da dama ana ta wa'azi, masallacin ko na waye? Malam, akwai wanda ya sai ce mai gargaɗi bai zo ba ne?
نعم.
Babu, ƴan uwa musulmi. Su da kansu suka ce qad ja'ana nadhirun, hakika mai gargaɗi ya zo mana, mun ji. Amma abin da ya faru mana, suna mai da matani fa ga zabaniyawa masu tsaron wuta, suka ce fakadzabna, sai muka karyata masu wa'azin gaba ɗaya. Wa qulna, sai muka ce ƙarya ma suke, ma nazzalallahu min shay'in, Allah bai saukar da wani abu da ake kira sa alqur'ani ba. Bara bara wasu alqur'ani. Suka ce in antum, ku manzannin da kuke mana wannan wa'azi, ba ku zamo cikin komi ba illa fi balalin kabirin, sai dai cikin bata wanda yake mai girma. Ku hana mu addinin mu ga abubuwan da muke bautawa, ai wannan bata ne. Abinda su kafirin suke faɗawa wayannan manzanni da aka aiko musu kenan. Sai ya ce,
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu, suka ce mazabaniyawa, ba su daina maganan ba, lau ayya lokaci ya kure mana, harful imtina'i limtina'i wujuban, suna magana wai da tun a duniya kuma ana lahira ne, kaga magana ta kare. Suka ce kunna nasma'ul haqqa wal huda, da a duniyan mun kasance muna sauraron wannan wa'azi na alqur'ani da shiriyan da aka zo mana da shi, au na'qilu, ko mun zama masu hankali, ko da ba muna kwaɗayin kullum mu je mu nemo inda qur'ani yake mu saurara ko wa'azin da ake yi. Suka ce musu makon na yanzu da ba mu kasance fi ashabis sa'ir, a cikin ɗan wutan sa'ir ba. Sai ya ce mana,
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Allah ya ce su waɗannan mutane fa tarafu bi dhanbihim, sun yi furuci, sun yadda da laifinsu, sun ansa laifinsu a gaban wutan jahannama, a gaban waɗannan zabaniyawa. To sai aka ce fasuhuqan ay fa bu'dan min rahmatillahi, nisanta daga rahamar Allah ya tabbata li ashabis sa'ir, ga ɗan wutan sa'ir, ba su ba rahamar Allah har abada. Yace mana,
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Innal ladina, lalle waɗanda yakhshawna rabbahum bil ghaibi, suke jin tsoron ubangijinsu a ɓoye, a gida suna jin tsoron Allah, a daji suna tsoron Allah, cikin mutane suna tsoron Allah, su kaɗai suna jin tsoron Allah. Gaibin farko kenan. Sannan suka ji tsoronsa tunda aka ce musu Allah Allah, ba su taɓa ganinsa ba fa, kuma ba su yi na irin mutanen Annabi Musa ba, da Annabi Musa ya zo ya gaya musu Allah ya ce Allah ce, suka ce arina Allah jaharata, ka gwada mana Allah mu gan shi inda gaskiya ne. A su wannan ba su yi haka ba, sun yadda Allah Allah, sun yi imani da shi, ba su taba ganin sa ba. Sannan yana suna cikin jama'a ko suna tsoron Allah. Wayannan lahum maghfiratun, an tsaye da kiyama, ranan kiyama suna da gafara. Ma'anan gafara, duk laifin da kai an kankare shi, ka koma kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka jinjiri, wanda ba wanda ya isa ya ce jinjirin nan yana da alaki, babu shi. Shine ma'anar magfiratun. Duk wanda ya tashi yana da magfira, to haka yake komawa, ɗan kwa musulmi. Wa ajarun, da wani lada kabirun babba, ai da a gidajen aljanna manya manya masu alfarma, su ake kira ajarun karimu. Yace mana,
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
To madalla, Alhaji Musa.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Alhaji Musa mai wake ya ba da 3,000 a cikin kuɗin sili. Allah Ubangiji ya sa masa mizani. Allah Ubangiji ya albarkaci dukiya, ya sa hannu a cikin nema da ake, albarkaci zuriya. Allah ka mana buɗi baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce menene? Wa asirru qawlakum.
Ku waɗanda kuke maƙiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa asirru qawlakum, ku koye zancen ku da kuke yi na munafurci da kullawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama makirci da mugunta a koye, a wijharu bihi, ko ku bayyanar da shi ma. In kun ga dama kafurai za su yaƙi Annabi, ku ɗauko makamai ku tsaya a cikin su, a kan ku gadan-gadan, ku zo don bayyana abin da kuke. Allah ya ce innahu, lalle shi Allah, alimun, masani ne, bi zati suduri, ga abin da yake cikin kiraza. Sai ya ce mana
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Ala ya'lamu man khalaqa. Yana yiwuwa a ce wanda ya halicci sammai da ƙasa ya san sirrin sama da ƙasa, a ce bai san sirrin abin da ya halitta ba? Ai ba zai yi ba. Allah ya san sirrin su, inji Allah. Wa huwa al-latif, amma Allah mai tausasawa ne, yana jin kulle-kulle da ake da makircin da ake wa Annabi Muhammadu da addinin musulunci da Alqur'ani, amma yana bibiyan mutane saboda lutufansa, bai so ya mutsuke su, yana bin su a baya a hankali, wai ko za a samu wanda zai tuba ya dawo saboda tausayinsa. Shi yasa aka kira shi huwa al-latif al-khabir, masani komai, mai ba da labarin komai, ba abin da yake buya masa. Yace mana
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Yace mana Huwa allazi, shine dai Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗan matsayinsa. Allah ya ce ansha'akum ko huwa allazi ja'ala lakumul arda. Allah dai shine wanda ya sanya muku ƙasa, ƙasa wannan da muke takawa, ɗan uwa musulmi. Waja'a menene? Zalulan, ya sanya muku zalulan, ay mutadallilatan, an kore ta, an kore muku ita. Malam, ƙasa tunda aka shimfiɗa ta sai yadda muka yi da ita, a karce ta ai gini, a ɗauko katafila a karce ta ai hanya, tana dai kwance. Allah ya ce ta haƙura, duk abin da za a yi a kanta a yi. Yo in ya ce karta yadda za ta yadda ne, amma ya kore mana ita mu yi gine-gine, kai duk abin da muke yi a baya ƙasa a kanta muke. Zalulan gashi mu ya kore mana ita. Allah ya ce to famshu, ku yi tafiya, fi manakibiha, a cikin hanyoyinta daban-daban, ku yi gabar, ku yi yamma, ku yi kudu, ku yi arewa, ku yawo a cikin kuzuzzubinta na daji, ku yawo a cikin duwatsunta, ku yawo a cikin tudairairayinta irin na ƙasashen Larabawa nan, ko ina ku shiga ku yawonta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Shine manakibiha. Wa kulu min rizqihi, kuma a cikin ƙasar ku ci arzikin Allah. Da tsirrai nan tana fitar muku da shi, ku ci kala kala, inji Allah. Amma ku sani wa ilaihin nushur, makoma zuwa ga Allah take. Kowa ya tantance abin da zai da shi, za a tada mutane a yi hisabi. Ya ce mana
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
A amintum, ku yanzu da aka turo muku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka turo muku Alqur'ani, kuka yi tawaye, kuka ce ba ku yadda ba, Qur'ani ma bai ishe ku ba. Allah ke tambaya yanzu, a amintum, kun aminta har a jinin jikinku kun yadda, man fis sama'i mala'ikatuhu wa azabuhu, wanda a sama mala'ikunsa da azabansa take, ba wai Allah ne yake sama ba. Ya ce amintum man fis sama'i, ka aminta wanda yake cikin sama? Mi Allah zai a sama? Wanda yake a duniyan kafin yayi duniyar, kafin yayi sama da ƙasa. Ko ba ku da labari, shi ne ya halitta sammai da ƙasa, kuma ya ce shi ne ma ya ƙago su da ba su, fa'irus sama, shi ya ƙirƙetin yin su. To kafin ya yi su yana ina? Akwai ma inda ya kira su ya ce sama da ƙasa iti ya ƙau'an aukar han. A ina ya tsaya ya kira su? Kuma suka ce a ta ina mun zo Allah. Ya daga ina ya kira su? Ka yi wa Allah wuri a sama, a ba ka san Allah ba. Kwata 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 baka san Allah ba. Ka yi wa Allah wuri a sama, a baka sani ba. Ai Allah yana sama ta bakwai. Yayi mi? Ka dai faɗi inda yake kafin ya haluci sama da bakwai, kafin ya yi sama ta bakwai. Allah wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Duk galibin mutanen duniya Allah ce ba su san girman Allah ba. Yace da kansa to in ba ku san girma na ba, inji Allah, ya ce ku tsaya faɗa muku, wal ardu jami'an qabdatuhu. Malam, duniyar nan ba ta da yawa ne? Yace ku danke sa ne ɗaya. Was samawatu, sama da kuke ji, sama ɗaya zuwa ta bakwai, ya ce maqawiyatun biyamini, naɗin sa ɗaya ne a ya danke ta a hannunsa.
To kai ka danki ƙasa ka shiga ciki ka zauna kai gida ka gani in zai yi. Ka danki dankin ka ɗaya kai gidanka a ciki ka zauna. Yau ina ma wurin yake? To haka Allah yake tsakaninsa da sama da ƙasa. Ƙasa dankinsa ɗaya ne, sama dankinsa ɗaya ne. Ina zai shiga ya zauna? A'a, a dai nemi sanin Allah. Shi abin da ya ce a suratu Ayatul Kursi, ya ce wasi a kursiyuhu samawati wal arda, sammai da ƙasa ba su iya ɗaukan gadon mulkinsa, ba su iya ɗauka. Kuma Hudu ta ce mana wa kana arshuhu alal mai, al'arshin nasa na guda da mulki akan ruwa yake. Sai ka duba ƙasan nan gaba ɗayanta akan ruwa take ita ma, gaba ɗayanta, gaba ɗayanta ita ma akan ruwa take. A dai nemi sanin Allah, a bar Allah Allah ne, a bar Allah Allah ne, amma ka yi wa Allah gida. Ana ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi miraji, ya same shi a gida, ya same shi da su mala'ika ɗar'usu suna kewaye da shi. Allah yana da kafet irin na masallacin mun nan. To Allah ka ji ganganci wajen maluma mala. Sai manzon Allah ya zo ya samu mala'iku suka ce bari ya zo mu ji Muhammadu da me zai gaida Allah. Yana tafi, yana tafi, mala'iku suna gulmansa suna ce bari mu ji me zai ce in ya zo. Kafin ya iso sai ya fara ce attayyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibat, ya isa da tahiyya. Lokacin da zai je ya karɓo sallan tukunna bai ma isa ba. To ya za ka yi wa Allah wuri irin na sarki? Eh? Laysa lahu makanun yastaqirru fihi wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah bai da gida inda zai zauna aje a gaishe shi har aje a gan shi, babu. Ba Allah ba kenan dan uwa musulmi. Don haka a amintum man fis sama'i mala'ikatuhu wa azabuhu, yanzu kun yadda wanda a sama ne mala'ikunsa da azaban da yake muku suna sama. Kun yadda ya turo mala'ikun an yahsiba bikum al-arda, ya kisfe ƙasa da ku, ya sauko da mala'ikun su birkita ƙasan yadda aka birkita mutanen Annabi Lutu, a ɗauki sama ta koma ƙasa a birkice ku. Kun yadda tun da ya aiko saƙo kun ƙi. Fa idza hiya menene? Fa idza hiya tamur, mai da ƙasan kawai saman ta motsawa za ta kife kanku, ko ƙasar ta girgiza za ta kife. Kun yadda Allah ya muku haka? To idan ba ku aminta Allah ya muku haka ba, tun da ya turo saƙo ku riƙe saƙo. Ya ce mana,
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
kaji ba. Am amintum, ko kun aminta tunda da ya aiko kuka ki, kun san shi ya haluce ku. Man fis sama'i mala'ikatuhu wa azabuhu, wanda a sama ne mala'ikunsa da azaban da yake muku. Dan wa fis sama'i rizqukum, duk arzikin da kuke ci daga sama yake. Abinda ake muku na alƙawari na azaba in ba ku shi ma yana sama. To kun yadda mai wannan abu mai tanadin nan a sama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, man fi an yahsifa bikum an yursil alaikum hasiba, ya sako mala'ikun su jefo muku tsakon kwani irin tsakon kwanin da aka yi wa mutanen Annabi Lutu, wa amtarna alaihim hijaratan.
أن يرسل
Kuma kuna so a muku haka? Idan ba kwa so, to ga sako ya muku, ya turo Annabi Muhammadu da littafi shine Alqur'ani. Yan uwa musulmi, ya ce fasata'lamuna, da sannu in dai Annabi Muhammadu ya zai muku wazi Alqur'ani kuka ki, fasata'lamuna, da sannu in dai masu wa'azi suka zo su muku wa'azi da littafin Allah kuka ki, to fasata'lamuna kaifa, ku jira kaɗan za ku ga irin wa'azi na, inji Allah.
ستعلمون نذير.
Ku jira. Idan ba ku karɓi na mutane ɗan, to ku jira ku ga irin yadda wa'azi na, shi wa'azin Allah idan an ƙina manzanni, an ƙina malamai, zai ce su ba da wuri, shi zai yi wa'azi. Ya ce ina mala'iku, ku ɗauko garin daga ƙasa ku kife sama ya koma ƙasa. Wa'azin ba wai Allah ne zai raɗa rawani irin namu ya ce na aiko ku, ina za ka ga Allah? A shi zai ya karɓi wa'azin, ya ce manzannin da malaman da aka kiwa su je su zauna, bari ya yi wa'azi, sai ya samu wata mummunan annoba sai ya tsoro ta. Ita ce wa'azinsa. Ya sa wa'azin Allah, da Allah ya maka wa'azi, gara mutum ɗan uwanka ya maka wa'azi. ‘Yan uwa musulmi, ya ce mana,
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Annabi Muhammadu ka gaya musu mana, wala qad, ai lalle haqiqa kadzaba allazina min qabli, wa'anda suka zo arnan da suke gaban mutanenka sun ƙaryata manzanninsu da littattafan da aka ka je ka bincika fa kaifa kana nakir, yaya ka zaga azaba na ya kasance a kansu.
Ai ba ta yi kyau ba. Ya ce mana,
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Ya ce mana, Wanda suka ƙi saƙon nan na Allah, awalam yarau, ba su gani ba ne, ila tsairi, zuwa ga tsuntsu, tsuntsu wannan da aka sani, fauqahum, sama da su, tsuntsu na furgawa, safat, ya saki fukafukinsa yana ta yawo yana shawagi akan ƙasa, wa ya qabidina, tsuntsun in ya ga dama wani lokaci ya danke fukafukin kuma ya ta yawo, da shimfiɗa fukafuki ya baza su yana iyo, da danke su da yake yana iyo. Allah ke faɗa, ma yumsikuhunna, ba mai riƙe su ya hana su faɗuwa, illa rahamanu, sai Allah mai rahama. Wannan bai isa mu'jiza, bai isa abun mamaki na Allah ba abautawa Allah. Innahu, lalle shi Allah, bi kulli shay'in, game da dukkan komai da ake gudanarwa a bayan ƙasa, basirun, idanunsa na kai yana kallo. Ɗan uwa musulmi, ya ce mana,
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن
Ya ce mana,
إن الكافرون إلا في غرور.
Amman, Allah ya ce in na aiko kuka kinnan, wane ne allazi huwa jundul lakum, wanda yake shine rundunanku, jama'anku, wanda za su tare muku bala'in Allah ko ya turo, yansurukun, da za su taimake ku, min dunin Rahman, kuma bayan Allah mai rahama, in Allah ya kawo azabansa? Akwai ne? To idan ku babu, haka kawai aka ki wannan sako na Allah, inil kafiruna, kafirai ba sa cikin komi kenan, illa fi gururin, sai dai cikin rudi na banza. Yace mana,
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Yace Ka Allah ya ce, amman hadha allazi yarzuqukum, wane ne ma wanda yake azurtar da ku, ya ciyar da ku, ya muku ruwa daga sama, ruwan ya jika ƙasa, ƙasan ta fito muku da abin da za ku ci da ku da dabbobinku? Wane ne wanda yake muku irin wannan arziki, kuma wa zai azurta ku da shi, in amsaka rizqa, in Allah ya riƙe arzikinsa? Ruwan sama kawai in ya riƙe ya gama da mutane, a ba su watanni za su mutu. Watanni ba ku ga an ɗauke wutan nan ba malam, bokiti da bokiti, kararab kararab, wannan su kudu, wannan su, ana neman ruwa. Kwana 3 in ba wuta, wala sai an shiga matsala. Kwana 3. To Allah ya ce idan ya kame kayansa, in ji Allah, da abincinsa, in ya riƙe shi, wane ne zai azurta ku da shi? Bal babu kawai. Ya ƙwarai da gaske, mutane dai lajju sun yi zurfi fi otowe wajen girman kai daga yin imani, wa nufurin, kuma sun ƙara gujewa gaskiya da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Sai ya ce mana,
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Allah ya ce, afa man yamshi, yanzu wanda yake tafiya mukibban, yana wanda yake an kifa shi, wato bai ganin inda zai taka a gabansa, wanda bai imani ba fa ake faɗa, ba makafo ba, mukibban, wanda bai san addini ba, bai san mami Allah ya aiko masa a risala, wannan sako na risala ba, bai san ma labarin abin da Allah yake so a cikin abin da baya so ba. Wannan shi ake kiransa mukibban, su ake kiransu sun mun bukumun, ɗan uwa musulmi. To yanzu mai irin wannan yana tafiya a kife akan fiskansa, bai san inda zai je ba. A hada kuna ga shi yafi shiriya? Amma yamshi, ko wanda yake tafiya sawiyan, a daidaice, duk abin da zai sai abin da Allah ya ce masa. Suna daidai, yana tafiya ala siratin mustaqim, akan hanya madaidaiciya daga Allah. Kai ka san ba daidai ba ne. Sai ya ce mana,
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Ya ce mana, Kul, annabi ka faɗa musu su kiyayi Allah fa. Huwa alladhi, shine fa Allah nan da an sha'akum, ya ƙago halittanku tun daga Annabi Adam har zuwa gare ku. Wa ja'ala lakum as-sam'a, sanda ya halitto ku ya sanya muku as-sam'a, ji, ba uzunu ba, kunne kan kowa da shi yake zuwa duniya, fankau fankau. Ana maganan jin zeban da zaka je din, domin ai Allah shi ya fito da ku, akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. A lokacin da aka fito da ku yan tayi, an je an karɓa, an yanke cibi, ba abin da kuka sani.
In an kira ba ansa ba, inda za a taba ido baya gani, baki a kifi baya magana, kunne baya ji. Bayan an fito da ku da tsarin kuje-kujen, an yi moliyon duka abin da ake so, daga nan sai Allah waje ala lakumus sam'a, sai Allah ya sa muku ji. Daga nan in kai tsawa sai ga yaro yana haka. Wal absara, ya sanya muku zeba mai gani. Daga nan ko kuda ya gita dan idanu sai kaga yana dan murmushi, wai ya ga wani abu ya wuce. Mala da haka da haka yaro ko ina gabansa su fara ji, su fara aiki, inji Allah. Amma sadda kuka zo la ta'lamu na shay'a. Yan uwa musulmi, wal afida, ya sanya muku zuciya ta tunani, har ka gane kana tafiya ka banki fitillan kwai, da ka ganta sai ka cafka, kuma ba za ka iya sakewa ba, kuma kai ta ihu, sai an zo an kaɓe ɗan hannu. Ana nan ana nan, gobe in ya ga ita ce ya taɓa jiya, zuciyar ta fara aiki. In yayi haka yayi haka sai ya kauce mata ta nan, ko daga yake ba zai taɓa ta ba. Malam, kaga zuciyar ta fara aiki. Allah ya ce haka na muku da kaɗan da kaɗan kowa ya waye, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Waj'alakum sam'a wal absara wal afida. Amma duk da wannan, qalilan ma tashkurun, qalilan kaɗan ne, ma li ta'kidil qillati. Ma ɗin nan ta zo ta nuna kankancin masu godewa Allah, kankancin masu bin Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaɗan ne suke bin sa. Sai ya ce mana,
قل هو الذي ذرعكم في الأرض وإليه تحشرون.
Qul, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, dan gatan Allah, annabi sai an ce ya ce sannan ya ce. Annabi Muhammadu bai taɓa riga masalla Allah bai ce masa ba ya ce. Annabi Muhammadu baya wannan, sai ya jira Allahnsa ya ce annabi ka ce kaza, ka ga mutanen ka kaza. Ya ce kul, ka faɗa musu, huwallazi, shi dai Allah, zara'akum fil ardi, shi ya shuka ku a cikin ƙasa. Dalilin da Allah ya ce ya shuka mu a cikin ƙasa, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu, kaji inda aka shuka mu, da ƙasa aka yi mu, Allah yake so ya gaya mana, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ilaihi, zuwa gare shi kuma, tusharuna, za a taro ku baki da za a koma wajen Allah a hisabi. Yace mana,
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, kuma suna cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce musu idan an mutu ƙasa za ta cinye mutane su diddige, sannan Allah ya zo ya tada mutane ya dawo musu da rayukansu, a zo a yi hisabi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wa yaquluna, sai su zo suna cewa mata hadhal wa'adu, Muhammadu, yaushe ne wannan alƙawarin da kace wai in an mutu an diddige za a tashi? To Allah ka ji, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne, alama ta quluna, akan wannan abin da kuke faɗa, in an diddige an zama an lalace kuma a tashi. Suka ce masa mu dai mun sani, laqad wu'idina nahanu, akwai mai haza ko wa aba'una min qabl, ayoyi suka zo suka itilafi. Mu kanmu an mana alƙawari in mun diddige za mu tashi. Iyayenmu da kakanninmu ma kafin mu zo an ba da labari in sun diddige za a ba mu taɓa gani ba. Malam, kaji arna masu musun tashin kiyama suna ce in kuntum sadiqin. Allah ya ce kul, annabi ga ya musu ne.
إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce annabi ba su ansa, kul, ka ce da su, innamal ilmu, innama ka innama da inna in ta haɗe da ma kafin wa makafufun kenan. Inna la ta'malu amala inna, duk inna da take haɗe da ma daga bakara har ba ta aikin inna, domin inna in ta zo tana nasaba ne, inna Allah, inna Allah, inna Allah. Ba ka taba jin inna Allahu ba, ko kun taba ji? Sai dai inna Allah. To amma inna wannan kuma kafin wa makafufun ne, la ta'malu amalu inna, da ta zo sai ce innamallahu, ba samu ba, innamallahu ilahun wahid, la ta'malu amala inna. Don haka ya ce innamal ilmu, kaji shi nan ya dawo, ka gaya musu kaɗai wanda ke da ilimi, ilimin da za a yi tashin kiyama, wannan alkawari inda Allahi, yana wajen Allah shi kaɗai. Wa innama, ni kaɗai, kaji ta sake dawowa, ana ni Muhammadu nadhirun, an turo ni a matsayin mai gargaɗi, mubinun, mai bayyana gargadai, mubayyinun lakum bi lugatikum allati tafhamunaha. An turo ni da luggan ku da yaren ku yadda za ku fahimce shi, in zo muku bayani. Sai ya ce mana,
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Falamma ra'awhu, lokacin da suka ga wannan azaba kamar har ta zo har an nuna musu, Allah ke kwatantawa, amma an kawo shi bisigatil madi li wuqu'ihi la mahalata, an kawo shi kamar ya auku don kar wani ya shakka, don babu shakka zai auku. Falamma ra'awhu, lokacin da suka ga wannan azaba da aka musu alkawari, zulfatan, ta kusanto su dab da dab. A ran nan Allah ce si'at wujuhul ladina kafaru, an bata wa kafirai rai nan. Nan kafirai hankalinsu ya tashi. Si'at bisigatil majhuli, shi ma an bata wa kafirai rai, alladina kafaru wannan wakila sai aka ce musu halal ladhi, wannan abun da kuka gani hankalinku ya tashi, kuntum bihi tad'una, shine kuke kira yazo kullun kuna ce annabi yau ne. Sai ya ce mana
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
mana Qul, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu, ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allah, ni Muhammadu sallallahu, in ji annabi, idan Allah ya ga dama ya halaka ni, wa mamma iya da mummunin da suke tare da ni da kuka ce muna bata, aw rahimana, ko yayi tausayin mu, kuna da hannu akai?
نعم.
To ku zan tambaye ku, annabi ke faɗa wa kafirai, Allah ya ce ya faɗa musu, to ku in azaba ta zo ta cin muku, faman yujirul kafirina, wa zai kare kafirai, min azabin alim, daga azaba mai radadi? Daga kowa ki ya ce mana
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال
Ya ce mana Kul, annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ka gaya musu ne, mu annabi Muhammadu, annabi ke wannan magana, da ni da masu da suka yi imani tare da ni, huwar rahamanu, mai kare mu mu shine Allah mai rahama, kuma amanna bihi, mu mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, ko mun dogara gare shi. Madan sun cancanta Allah ya kare su, to kafirin su ba su yi imani ba balle a kare su. Allah ce fasa ta'lamuna, da sanu za ku san man huwa, wane ne wanda yake fi balalin mubinin, wanda yake cikin bata mabayyani ran da azaban nan ta zo. Sai ya ce mana
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Qul, annabi kenan, dan gatan Allah ma. Qul, ka fada musu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum ghauran, in ruwanku ya waye gari gauran ya kofe, a faro kofewa daga sama yanzu, da a ce daga yanzu ɗigon ruwa ba zai sake ɗigowa daga sama ba, an kame shi. Wanda aka tara muku, Allah ya ce mu muka saukar da ruwan, fa askannahu fil ardi, muka taskance muku shi a ƙasa. Mai rijiya ya tona ya samo shi, mai bohol ya tona ya samo shi, wanda zai tafi kogin ƙasa in yana da na'ura ya tafi ya samo shi. To mun riƙe na sama, mun kofe na ƙasa da kuke tone-tone. Allah yake tambaya, da muka turo kuka ƙi, faman ya'tikum bima'in ma'in, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, wane ne zai zo muku da ruwa mai ɓuɓɓuga ku yi amfani da shi? Babu, babu, inji Allah. Ashe abi Allah, abi Allah, abi Allah, abi sakonsa. Allah ya fita haƙin mu. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. نون.
Imana.
والقلم وما يسطرون.
Suratul Malki ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratul Qalami a karatun tsaye kenan, kuma za mu shiga suratul Nun a karatunmu na tsangaya. Haka daidai ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim. Nun, wannan da ta zo, wannan nunu sai ta ɗauki kambinta a tsangaya, ta ce ita suratu Nunu. Masu abin nan karatun abin nan suka ce suranta suratul Qalami. Duka ba wanda ya faɗi, akwai nun gaban kuma akwai wal, sun ɗauki daidai. Ɗan uwa musulmi, to Allah ya ce nun farko tukunna huruful muqatta'ati litanbih. Duk inda kaga Allah ya kawo yankekkun harufan nan, tun daga alif lam mim zalikal kitabu har zuwa nun, ita ce ta ƙarshen su, ba a sake wani harafi irin wannan ba. Dukkan su huruful muqatta'ati ne litanbihi. Idan Allah ya faɗa Ko dai yayi maganan Qur'ani, ko ya ce ni na saukar da Qur'ani, irin su Hamim tanzilul kitabi, su alif lam mim zalikal kitabu, zaka ga dai ya kawo maganan alqur'anin sa yake so a saurara. Don haka idan ya kawo su yana kaman yekuwa ne, kowa ya saurara. Allah yana so yayi wata maganan da kar wani ya sa baki, kuma kowa ya saurara. Shine ma'anar wannan harufa a wajen wasu maluma. Mala ka shiga malamin ga su can, kowa an kawo su. Wasu suka ce nun wannan wani kifi ne da ya zaga duniya saboda tsawonsa da wutsiyarsa da bakinsa, sai suka kewaye duniya sai da suka haɗu, in ji wasu maluma. Sai ƙwarai da gaske suka ce sunan kifi ne. Kuma a ƙur'ani in ka shiga za ka ji an ce wa za nuni idh dhahaba mughadiban, ma'abucin kifi annabi Yunusa. Sai suka ce ai nun ɗin nan kifi ne kawai yanke. Wasu suka ce a Allah ne ya rantsuwa da shi. Wasu suka ce nunun ɗin nan duk wata ni'imar Allah ne ya tattara ta da wacce ya ba, domin ita ni'ima in za a faɗe ta da wani harafi ake faɗanta? Nunun. Sai a ce ni'imar Allah. Ba haushe ma ni'imar Allah, Balarabe ma ni'imar Allah, ba fulata ni'imar Allah. Bare bari ne ba sai suke faɗa ba su, ka su ba su iya komi ba, su komi ba. Allah ya ga wata mala. To don haka suka ce ai wannan harafi ba ƙaramin baiwa ne da shi ba, ku dubi abubuwan da ake fara yi da shi. To maluma dai suka yi fassara iri-iri. Wasu maluma ko da suka ce nun Allahu a'lamu bi muradi, su gaba da ba su ne ba su ba san ma abin da aka faɗa, Allah ne kawai ya san abin da aka faɗa. To amma da suka kawo alifu tawlili, ai a'lamu mafi sani, ba Allahu alima ba, ba su ce Allah shi kaɗai, a suka ce Allahu a'lamu, Allah dai shine mafi sani. Akwai wanda suka ɗan sani a ƙasa, kamar maluman da suka yi bayani yanzu ga abin da yake nufi. To Allah dai ya ce ku saurara ga maganan da yake so yi. Wal qalami, ku ji muhimmancin alƙalami. Kowa ya tsaya yanzu da alƙalami ma. Yau komai bai tafiya a duniya sai da alƙalami. Kun ga alƙalamin nan, wa ma yasturuna, da abin da mala'iku suke, mala'iku ma da shi suke amfani. Wa inna alaikum la ka na menene la kiraman mi katibina, da alƙalami suke rubutu. Mutane fa idan sun yi bashi da me suke rubutu? Alƙalami. Mutane in ma da gamba, in ma da na bature, amma da sunansa alƙalami, ɗan uwa musulmi. Don haka Allah ke so ya nuna mana muhimmancin alƙalami. Marubuta Allah da alƙalami suke, marubuta mutane da alƙalami suke, marubuta constitution da alƙalami suke, marubuta surkulle da alƙalami suke, marubutan ƙur'ani da alƙalami suke, marubutan gaskiya da alƙalami suke, mala'ikun sama da alƙalami suke aiki. Allah ke so ya mana jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira, ya waigar mana da muhimmancin wannan alƙalami don mu yadda da Allah mu bi sakonsa. To alƙalamin da abin da waɗannan nau'uka suke rubutawa a ciki, ayatun min ayatin lahi, mu'jizatun min mu'jizatin lahi, aya ne daga cikin ayar Allah, sannan mu'jiza ne daga cikin mu'jizozin Allah. Malam kun ji alƙalami. Sannan ka shiga Qur'ani, walau anna ma fil ardi min shajaratin, ya ce aqlamun, da za a mai da itatun duniya alƙalama a ci gaba da rubutun kalmomin Allah, itatun duniya za su ƙare, ma na bidat kalimatullah, ba a gama rubuta kalmar Allah ba, in ji Allah. Don haka Allah ya faɗi mu'jizan alƙalami, shi yasa wai ga mana hankali ya fara jawo hankalinmu don mu yadda da wannan mu'jiza ta Allah da mu'jizan alƙalami. Idan Allah ya rubuto mana ya kawo mana, kar mu tawaye. Ya ce gaban
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da ka zo da alqur'ani nan sun ce maka wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Gaba da gaba da nuna yatsa, manzon Allah yana tsaye da alqur'ani. Suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi, ya kai wanda ya ce an saukar masa da alqur'ani, suka ce innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan wasu kuma suka ce aw huwa sha'irun ko sahirun aw majnun, mai sihiri ne ko mahaukaci. Suka ce ma a idza mitna wa menene kunna turaban, menene suke ce masa, hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idza muzikitum kullu mumazzakin annakum la fi khalqin jadid. Suka ce aftara ala allahi kadban an bihi jinnatu, ko dai mahaukaci ne. Wannan kalmomi suka faɗa wa annabi Muhammadu zuwa sa da alqur'ani.
To dan Allah ku ji da mu'jizan Qur'anin nan da jawo hankalinmu nan, ku ji abin da Allah ke so ya ba da sakamako a kai. A shi don ya kare Annabi Muhammadu ne. Ya ce kar ka damu, ma anta bi ni'imati rabbika. Annabi Muhammadu baka zamo da ni'imar Ubangijinka nan ba, ai bi wahayi rabbika, bi hada da wahayin da Allah ya maka na ni'imar Alqur'ani nan, bi majalun akai a ce kai mahaukaci ne, kai ba mahaukaci ba ne. Allah ya kare shi. Ya ce mana
Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun.
Ko wannan Qur'ani da muka baka suka ce kai mahaukaci ne, ci gaba da yaɗa shi. Wa inna laka, lalle kana da la'ajar, wani irin lada, ghaira mamnun, daga fara wa'azinka har kiyama ta tashi ba za a yanke maka ladan ba. Ko bayan ka gama ka mutu ladan ba zai yanke ba har sai kiyama nan da ta tsaya. Mana akan wannan wa'azin Qur'ani da ya zo da shi, kali ladan ma ba zai yanke ba har ran da kiyama ta tsaya. Yace mana
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Wa innaka, kuma yanda muka kafa ka kan Qur'ani kaje kana wa'azi da shi annabi, wa innaka babu shakka kai la'ala khuluqin, ay la'ala dinin azimi, kana kan addini sharifin dini, addini mai daraja, addini ingantacce daga Allah. Wa innaka kuma la'ala khulqin, wato wannan na farko idza qara'ata bi dhammil lami khuluqin, wa innaka la'ala khulqin azimi. Annabi Muhammadu kana kan dabi'u, kana kan halaye, kana kan dabi'u azim masu girman gaske, masu daraja. Annabi bai zagi, annabi bai mugunta, annabi bai keta, annabi bai kiyayya, annabi bai cuta. Annabi Muhammad Qur'an kana kan halaye masu kyau ingantattu. Annabi Muhammad ya ce mana
Fasatubsiru wa yubsirun.
Amma da suka ce kai mahaukaci ne, kai boka, kai mawaki, su jira, fasatubusiru, da sannu za su gane. Yace mi? Wa yubsiru, fasatubusiru, kai zaka gani. Wa yubsiru, su ma za su fasatubusiru, da sannu za ka gani. Wa yubsiru, da su ma za su gani. Me za su gani?
Bi ayyikumul maftun.
Tsakaninku da su za a gane bi ayyikumul maftun, wane ne mahaukaci mai sassautaccen hankali. A je dai a gani. Annabi Muhammad ya ce mana
Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin.
Inna rabbaka, lalle ubangijinka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, huwa shine a'lamu mafi sani biman dalla, ga wanda ya ɓace, an sabilihi, daga hanyarsa. Ai tunda suka kika, suka ki littafin, ai sun bata hanya. Wa huwa kuma Allah a'lamu shine mafi sani bil muhtadina, ga waɗanda suke kan shirya, annabi Muhammadu sahabansa. Yace mana
Fala tudi'il mukaththibin.
Annabi Muhammadu, duk hilan da suka zo maka da shi su yaudare ka, fala tu'il mukaddibina, kar ka yadda ka bi masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata Alqur'ani, masu yawan yanke ƙarya, kar ka bi su. Yace
Waddu law tudhinu fayudhinu.
Ko sun zo sun maka zaƙin baki, waddu suna so ne, law tudhinu, kai da zaka sassabto, ka daina zagin Lata, ka daina zagin Uzza, ka daina zagin Manatar Ukura, ka daina zagin al'adu na bautan gunki da shiriritansu, ka sassauta ka daina, fayudhinuna, su ma su sassauto su daina zagin ka, su daina maka izgilanci, sai ku haɗe a addinin su. Annabi Muhammadu, kar ka yadda. Yace mana
Wala tudi kulla hallafin mahin.
Wala tuɗi, kar ka yadda ka bi kulla hallafi, dukkan mai yawan rantsuwa, mahinin walakancece. Suka ce Abuja ba kowaye ba wanda wannan hali da shi ake. Annabi Muhammadu, kar ka bi shi, yaudara ce. Na'am.
Hammazin masha'in binamim.
Hammazin mai yawan aibanta mutane. Hammazin fa'ali bisigatul mubalaga, ba zai iya zama a inuwa ba, ba zai iya tafiya ba, ba zai iya shiga kasuwa ba, ba zai iya zuwa ziyara ba, sai ya zagi wani. Duk inda zai tafi, Allah ya ce hammazin ne mai yawan ɗaukar zagin jama'a ne a kansa. Kuma inda ya zauna sai ya sauke kayan zagin jama'an nan yayi zagi. Kai abin da ya sa da biyo ka baka san ba abin da ya faru jiya ba, to faɗa masa. Yana so ya faɗa maza ya wuce. Kaji hammazin. Wannan ba shi ba aljannan Allah. Duk wanda ya mutu a hammazin, Allah ya haramta masa aljanna. Yan uwa musulmi, ya ce menene? Masha'in, mai yawan yawo da annamimanci da tsegumi. Masha'i, mashayi tafiya ne, amma masha'i duk inda ya je sai ya yi annamimanci. Wannan shi ma aljanna ta haramta masa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Yace mi gabansa?
بنميم.
Binami, mai yawan tafiya da annamimanci. Bala kashi sifa mummuna. Yace mana
مناع للخير معتد أثيم.
kai mu'amin sun yawa. Manna'in, kuma mai yawan hana lil khairi, aikin alheri. In dai za a aikin alheri a gabansa sai yayi suka. Alhaji, wanda ba banda bata dukiya ba. Kar ya zuga ka, ba bata dukiya ba ne, sanda za a je kiyama a baka lada shi bai da shi. Kar ka yadda. In dai ciyarwa ko taimaka shi ne, bata ta Alhaji ka tafi. Za ka gamu da ita a can wajen Allah. Manna'in lil khairi, duk inda za a yi aikin alheri inda idonsa ya gani sai ya sa hannu ya hana. Kai, mana akwai mummunan mace. Yace mana mu'tadin, mai ƙetare iyaka, shi bai taɓa tsayawa inda Allah ya tsacata ba. Asibin, mai yawan laifi, rigarsa laifi ne kawai. Yace mana
عتل بعد ذلك زنيم.
Utullin, mai yawan shiga mutane, bai dangin iya da su, bai dangin baba da su, ba dangin uwa balle na baba, amma sai ya nemo su don ya sauke abin da ya ɗauko. Shi na utullin, kuma mai yawan cin abin da yake so, jikinsa ya kyau. Malam kaji, shine kalmar utullin. Utullin, ka je ka samu mutane suna zaune baka ma taɓa ganin su, amma dai ka zo wurin su, ka tsaya kana ɗan dube dube, sannu gare malam, sai ka shiga ka zauna, kana son wai ka sauke musu abun da ka ba dangi iya baka san su ba, dan nan ka taba ganin su. Wannan kalmar utullin tana ɗaukan wannan kuma har yanzu, yan uwa musulmi. Ba da zalika, bayan haka, zanimi la'imi, walakanciccin mutum ne, irin wanda mutane in sun gan shi suka ce ka za a yi da wani. Shi ne mana kalmar zanimi, ba kalmar zina ba. Zina ba ta karewa da mimun, zina tana ƙara da zanin, ma'auninta kenan. Zanimi, lalataccen mutum wanda ko magana in an zo an samu shi ne sai a ce kai, inda yawa da ka riƙe maganan banza. Shi ya riga ya yi condemning a cikin al'ummar annabi, shi ne zanimi. Ya ce mana
أن كان ذا مال وبنين.
An kana zamalin, abin da yasa yake wannan ya buga kudu ya buga arewa, an kana zamalin, don ya kasance ma'abucin dukiya ne. Ai an kana zamalin, ma'abucin dama ne, ya samu daman da zai irin wannan, ɗan uwa musulmi, wa baniyin, da kuma ɗaya Allah ya bashi, don haka yake taka Allah. Ya ce mana
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
idza tutula alaihi ayatuna, irin wannan mutumin idan ana karanta masa ayoyinmu na alqur'ani, qala, sai ya ce asatirul awwalina, wannan qur'ani ai tatsuniyoyin mutanen farko ne. Wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wasila. Ai annabi mafarke mafarke da tatsuniyoyin tsofin da makaryata annabi ya tattara, aka hada ta, ya hada abu ɗaya mai da ita littafi. Fahiyar tumla alaihi, aka samu wasu tsofi suna masa shiftanta, ai annabi a lokaci kaza ma an taba kadangare mai kafa 1000, suna faɗa annabi na wai da haka annabi haɗa qur'ani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace idza tutla alaihi ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu, irin wannan mutumi kana sai ya ce asatirul awwalina, ta tsuniyoyin mutanen farko ne annabi ya tattara, ba qur'ani ba. Yace mana
سنسمه على الخرطوم.
Allah ya ce irin wannan mutumin ya gama yawo. Irin wannan mutum Allah ya ce ga alƙawari ya da shi, sanasimuhu, sai na masa alama, alal khurtum, akan hancinsa, sai na mai da shi mai bakar fuska, sai na mai da shi wanda duk mutanen annabi in sun gani sai sun la'ance shi. Ita ce alamar. Sai maluma suka ce an sa masa bindi kamar na bindin raƙumi ko akan hanci, sai na tafiya da shi zai. Sai Allah ya masa haka. A ɗan mutanen annabi da sun gan shi su ce kai, wannan mutum ba mutumin kirki ba. Alama ta tabbata. Yace
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون.
imana Kunna wuta ta haske mana mala ya ni za ka kallo ne.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Allah ya ce an inda wazi ne an shashi mai imani ya zama ya imani. Allah ya ce to ga wani abun da ya auku. Inna lalle mu balaunahu, mun jarrabi mutanenka. Akwai lokacin da Allah ya yi wa mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fari, sai da suka ga sama ta zama hayaki.
Sai da suka zama aka riƙe ruwa, aka riƙe tsirrai, aka riƙe kuma suka shiga halin kaka na kan. So to Zukhrufi ne kowace shi take faɗa mana wannan labari. Eh? Menene? Me? Wace sura?
Dukhan.
Dukhani ko? Dukhani. Yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin yaghsha an-nas hadha azabun alim. Rabbana kasif anna al-azaba. Wannan abun aka musu mali, inji Allah. Yace inna lalle mu Allah balaunahu, mun jarabe mutanen nan naka, kama balauna, kamar yadda muka jarabe ashabal jannati, wasu mutane masu gona da aka yi su. Wasu suka ce a cikin Bani Isra'ila ne suka yi, wasu suka ce a'a, mutanen Allah ko menene dai Allah ya yi su. Wasu mutanen gona ne muka jarrabe su in a lokacin da aqsamu, suka yi rantsuwa, suka hada alƙawarin su, suka ce la yasrimunnaha, lalle za su ɗebo gonan nan tasu su girbe ta, musbihina, a lokacin asubahi, kafin a tashi ma a gari ya waye sun ɗebo amfani su sun dawo da shi gida. Kaji target ɗinsu. Mu je. Wala yastathnu, da suka tashi suka yi wannan alƙawari ba su ce insha Allah ba, sai suka yi tafiyar su. Mu je gaban.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Ka san Allah da tanadi mugunta ga wanda ya saba masa. Yanzu ya faɗi niyyarsu za su je su kwaso gona, amma bai faɗi dalilin sammakon nasu ba sai nan gaba. Bai faɗi dalilin da za su ɗebo amfanin su dawo da shi ba wanda ya sani ba sai nan gaba. Malam sun yi wannan, Allah ya ce sai suka kwanta da dare kafin lokaci ya yi da suka alƙawari su tafi. Allah ce fa qafa alaiha qa'ifun min rabbika, sai wata musifa irin ta jaura. Akwai wanda ke ji labarin jaura ko? Wanda in ta bi gona, gona ta bushe ta zama hayaki. To irin wannan musifan jaura da dare, Allah ya ce fa qafa alaiha, sai zaga akan gonan. Kuma jauran wannan musifa min rabbika, Allah ne ya ce jauran ta zo. Ya kona gonan nan kaf, wa hum na'imuna, alhali suna barci lokacin da suka sa din bai iso ba ta. Sai ya ce
فأصبحت كالصريم.
daga kona ta, fa asbahar, gonan ta waye gari kasari, kamar duhun dare, kamar duhun dare. Yanzu rana kana gani, idan ka je daji, wani daji sai dai ka ƙarshe kin baki kirin. Allah ya ce haka gonan ta koma. Ya ce mana
فتنادوا مصبحين.
To yanzu lokacin da suka yi alkawari yayi, kowa ya farka. Wani kun farka? Eh, kun farka. Fatanadau, sai suka yi kirayi junansu, musbihina, a tayin din asuban da suka sa alkawari, sai suka haɗe a buɗe. Lokaci yayi fa, sai tafiya, sai tafiya. Ba su da labarin abin da ya faru. Ya ce mana
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Suka ce kun shirya? Eh, mun shirya. Kun shirya? Eh. To ani gudu mu yi sammako, mu yi jijjifi, ala hardikum, akan niyan innan da kuka yi, ala harfikum, akan gonan ku. Hardi yana gaba ko? Ala harfikum, akan gonan ku innan, mu ɗebo ta ba wanda ya sani, in kuntum, in kun kasance sarimina, masu girbo ta ne, mu je mu ɗebo ta, maza mu yi sauri. Suka ce
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Fanɗalaku, suka juya suka tafi, wahum, alhali, ya takhafatuna, suna koye magana, ya takhafatuna, suna koye taku, kar yayi ƙara, kar a taka ganye, kar wani ya ji. Malam, kaji tagi a wajen mutanen nan. Yace
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
mu yi sauri mu ɗebo gona mu ba wanda ya sani, mu kawo amfani gida mu ɓoye. Allah ya dakulanna har yau alaikum miskin, a yau kar wani miskini ya zo ya ga abin da muke ɗebewa balle ya yi samari. Kaji da jini suke. Kada wani miskini ya shigo mana muna ɗebe kayan nan ya sa rai mu bashi. Ashe kafin su zo Allah ya karɓe ta. Dama shi ya ba su ita. Kafin ma su farka tayayi, Allah ya riga ya karɓe kayansa tuni. Yanzu duk maganan banza suke yi. Wannan ayan na karantar da mu kar ayi rowa. Duk wanda Allah ya bashi, don Allah ku daure, ku daure. Mun sani kuɗi kamar ana yanka jini wajen zafi, amma a daure a riƙa yi. ‘Yan kwa musulmi, ga matalauta gefenka, ga addinin musulunci ta ko'ina ana ɗaukaka shi. Maza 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 a yi kar ku yi rowa. Yanzu dai kaga gonansu an karɓe. To in an je lahira kuma aljanna fa, wanda ita kan ma ba su da hannu, ba su noma ta ba. To don haka a yi ƙoƙari. Na'am.
Ko malaman da ce wannan ayat Shi mahaifinsu da girbe taro mutane ya raba masa abinci. Su kuma ta su ba su.
Eh, abun yana bata musu rai, yana bata musu rai. Ai kaga yadda suka kare, aka mahaifin ya gama lafiya. Eh, kware kuwa, kuma na sa rai ya tafi aljanna. Eh, kware da gaske. To Allah tabaraka wa ta'ala suka ce yau kada wani miskini ya shigo mana dan yayi tsammanin a bashi. Ya ce
وغدوا على حرد قادرين.
Malam, sun gama wannan kullawa wa ga dawo, sai suka yi sammako kamar yadda suka yi alƙawari, ala hardin, akan wannan niyya ne, qadirina, sun yi tsammani suna da iko akan kayan gonan nan, za su abin da suka yi niyyar nan. Ya ce mana
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Malam, suka tafi suka tafi wannan gona tasu. Wannan gona su suka sassabe ta, su suka shuka ta, su suka noma ta, har ta kai ga ta nuna lubus, za su je su ɗebo ta. A ce ba su san hanyar ba, ba su taɓa wata ba sai yau. Falamma ra'auha, lokacin da suka zo suka kama hanya suka tafi, suka zo gona suka ganta itan ne, qalu, suka ce a inna laballun, lalle mun bata, wannan fa ba hanyar gonan bace. Yaya za a yi su bace wannan gonar? Su suka gyara ta har ta nuna suna zuwa, ba su taɓa bata ba sai yau. Gonan ta canza, suka samu duhu baki kirik matoka. Sai suka ce mun fa bata, ba fa hanyar gonan bace. Mu je gaban.
بل نحن محرومون.
Bal ɗaya ce ita ce magana, mun bata ma bata samu na hannu, mu dai maharumuna, wa'anda aka haranta wa gonan nan ne, mun yi asara, amma don hanyar ita ce kuma gonar ita ce. Ɗayansu ya ce ina ba bata muka yi ba, na hannu mu dai maharumuna, an haranta mana ita kawai, Allah ya halaka gonan. Ya ce
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Qala awsatuhum, mafi faɗansu daidai, kuma maluma suka ce babbansu, wasu maluma suka ce wanda ya fi su hankali, ya ce musu lokacin da muka yi wannan tattaunawa, muka wannan alkawari, in ba ku manta ba, alam aqul lakum, ban gaya muku ba, laula mi ya hana da muka yi wannan magana, tusabbihuna, ku yi tasbihi, ku ce insha Allah. Ai na ce mu ce insha Allah, kun manta ne. Malam, kaji wani daga cikin su ya ce
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
In ma sun yi sa'a kenan ai. Qalu, suka ce subhana rabbina. Ai sun yi sa'a ba da suka dawo wajen Allah. Allah sarki ya tabbata a gare ka, mun tuba Allah. Malam, kadi yadda suka yi tsakanin su Allah akan rowa. Suka ce inna, lalle mu Allah, kunna, mun kasance, zalimi na, mun zama azzalimai, mun zalunci kanmu da kanmu. Ɗan uwa musulmi, in fa Allah zai tashi zai mana rowa ba, kuma ba za mu ji daɗi ba. Kaji abin da Allah ya ce.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
To daga nan fa malam an tabbata gona kan an yi asaranta. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd, sai shashi suka fiskanta akan shashi. Me suke yi? Allah ce lawamuna, suna zargin juna. Wannan ai kai ka faɗa. Wannan ce a ga wanda ya fara kawo, ga wanda ya fara sha. Malam, suka yi ta zargin junan su kuma. Yace
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Imana. Qalu, suka ce ya wailana, Allah mun shiga uku, mun maka sako, ya kai tonmu. Suka ce inna menene?
كنا طاغين.
Inna qagina, mun zama masu ƙetare iyaka. A ce haka ne a baka ka hana. Yace
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Asa rabbuna, suka ce muna ƙauna Ubangijinmu, an yubdilana, zai canza mana, bi takhfifi dali, an yubaddilana, ko ya caccanza mana, bi tad'ifi dali, khairan minha, wanda yafi wannan gona. Muna fata, muna ƙauna Allah mu zai canza mana fiye da wannan gona. Inna, lalle mu, ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu, ragibuna, masu kwaɗayi ne. Sun dawo wajen Allah ko su dawo ba? Allah ya taimake su ai, suka tuban ma Allah akan wannan abu. To sai Allah ya ce ga misali.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Imana. Allah ya ce kazalika, kamar yadda abin da ya gudana tsakanin Allah da masu gonan nan yanzu yanzu, al azabu, haka azaban duniya take zuwa akan wanda yake rowa. Yanzu yanzu Allah ya karɓe koko ya karɓe mutumi.
To kuma in an je a lahiran ba a tuba kamar yadda waɗannan suka tuba ba, Allah ya ce wallahi wal azabul akbar ala akhirati, azaban da za a musu a lahira akbaru ta fi ta duniyar nan. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance suna sanin haka, jawabu law ma fa'alu zalika, da ba su aikata haka ba. Ya ce mana,
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Ana nuna lokacin yayi, sai mu dakata, sai gobe Allah ya kai. Abinda muka fassara da kuskure, Allah mun ya gafarta mana. Wanda ya ba da sanarwa, kwano ya kammala, an yi komi, cikon kuɗi mun ba da sanarwa, Alhaji Muhammadu mai shinkafa ya cika su. Sannan daga cikin fanka, menene fanka ne ko abinan roba silin ko, Alhaji Salisu ya ba da 10,000. Akwai Alhaji Musa ya ba da 3,000, shi ma insha Allah za mu sa shi da yardan Allah. Allah Ubangiji ya saka mu ko ya sa a mizani. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka albarka wannan Alƙur'ani da rahmarka, abin da ke faruwa nan ƙasa ta mu na rigima, Allah Ubangiji ka kwantar mana da hankali. Allah ka yaye mana, ka saukar mana da kwanciyar hankali da wadata, da wadatar arziki da ciniki mai albarka. Yan kasuwannin mu Allah ya buɗa musu, wanda abubuwa suka tsaya Allah ka tada abun ya motsa. Allah Ubangiji ka gafarta mana. Haka ƙasashe makosan mu ɗan abu ne irin su Nijar da sauransu, su ma Allah ya zauna da su lafiya, saukar musu da wannan arziki. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin. Masha Allah. Alhaji Muhammadu, daga ta zo ne, Alhaji Suleimanu, Alhaji Ashiru ne ya kawo ka ko dai kai ka kawo shi? Na kwana biyu daga goni? Lafiya lau, ina gajiya a wajen ayyuka kuma. Da wannan ana buɗe gari, Alhaji Abubakar, to da ayyukan Allah, to Allah ya buɗe, Allah ya buɗe, ba da sannu, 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 wala, to madalla, madalla, to sannu, sannu. Malam Ismailu. To madalla. Ma san ta wata Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara buɗi. Alhaji Ashiru, yau ma ta zo ne, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara buɗi. Masha Allah. To tunda dai ta zo sai a